Sai Allah ce
وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya. Sallar da suke yi a wurin ɗaki mai alfarma bata kasance ba illa muka'an, face fito da baka, sannan wa tasdiya da tafi da hannu. Fadhuqul azaba bima kuntum takfurun, ko ɗanɗana azaba saboda abin da ko kasance kuna yi na kafirci. Wato wannan aya ciko ne na lissafa irin munanan ayyukansu. Yasudduna anil masjidil haram, wannan laifi ne cikin laifukansu. Wa ma kanu awliya'a, wannan laifi ne cikin laifukansu. Sannan kuma wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an, a madadin sallah lokacin da suke ɗakin Ka'aba ba abin da suke illa muka'an, face fito da baka. Ai kun san fito, wato mutum ya hura bakinsa dan ya ba da sauti, sannan wa tasdiya da kuma tafin hannu. Wannan shine abin da suke yi. Wato kenan wurin da ya cancanta a kaskantar da kai ga Allah, a yi ruku'i, a yi sujada, wurin da ya cancanta a yi itikafi dan bauta ga Ubangiji, tunda Allah Maɗaukakin sarki tun da can ya ce da Annabi Ibrahim da Ismail, wahidna ila Ibrahim wa Ismaila an tahira baiti lit-ta'ifina wala akifina war ruk'i sujud. Wato ku tsarkake wannan ɗaki nawa lit-ta'ifina dan masu dawafi idan sun zo aikin haji ko umara, wala akifina dan masu itikafi, war ruk'i sujud dan masu ruku'i da sujada, masu sallah kenan. Wannan shine hakikanin abin da ya kamata a yi a ɗakin Ka'aba. To amma su kafaran Makka sai suke laifuka manya-manya manya-manya kamar haka. Laifi na farko shirka, kiran wani Allah. Sannan laifi na biyu yin tsiraici lokacin da mutum zai je wajen. Sannan laifi na uku fito da baka. Laifi na huɗu tafi da hannu. To ta yaya tafi da hannu da fitan baka za su zama ibada? Babu yadda za su zama ibada. Ta yaya wurin da ake buƙatar ado da kwalliya sai mutum ya je tsirara kuma ya ɗauka hakan ibada ne da neman kusancin Allah? Babu yadda za a haka ya zama ibada. Ubangiji ce ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid wa kulu washrabu wa la tusrifu. Saboda haka ana buƙatar ado, ana buƙatar sanya tufafi a wurin, a tsarkake wajen tsarki ma'anawi, a tsarkake wajen tsarki hissi. Tsarki ma'anawi wato tsarkake wajen daga dukkan maganar da bata dace ba da aiki wanda bai dace ba. Tsarki hissi shine kawar da dukkan wani datti ko najasa daga wajen. Wannan shine kowane masallaci ke buƙata. At-tahara al-ma'nawiyya wa at-tahara al-hissiyya. Tsarki na ma'ana da kuma tsarki na ganin ido. A kawar da datti, a kawar da najasa, a kawar da kazanta, a kawar da yawo ko majina ko tsummokarai daga masallaci. Sannan kuma a kawar da dukkan maganar da bata dace ba a cikin masallaci, zancen da bai dace ba a cikin masallaci, kamar kiran wani Allah, roƙon wani Allah, duk wannan magana ce wadda bata dace ba, shirka ce, kazanta ce. To sannan haka zage-zage, haka fito, haka kiɗa a cikin masallaci, duk wani abu ne wanda bai dace ba, ya zama wajibi a tsarkake masallaci daga wannan. Amma su kuma duk suna yin waɗannan. Wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya. Da haka Allah ce fazuqul azaba bima kuntum takfurun. Sai Allah ce
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون.
Wannan aya malamai sun yi maganganu guda biyu dangane da sababin saukarta. Waɗansu suka ce sababin saukarta wato abin da ya faru na lokacin da za a tafi yaƙin Badar. Mutanen Makka sun fito cikin ayari mai yawa wajen mutum 1,000. To ciyar da sojoji mutum 1,000 a hanya abu ne wanda yake mai wahala. Da haka sai mawadatan cikinsu Dan su karfafi sojojinsu, dan saboda tsananin adawarsu da musulunci da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka ɗauki nauyin ciyar da waɗannan sojojin komin yawansu, wanda duk inda aka je aka yada zango raƙumi 10 ake yankawa a wajen. Raƙuman 10, raƙuman goman farko wane ya bayar, 10 na biyu wane ya bayar, 10 na uku wane, har a zo yaƙin a koma sun yi wannan alƙawalin sojoji ba za su yi wata ba, wato dan a samu ƙarfi, dan a sami ƙarfin gwiwa na yaƙar Annabi a murƙushe musulunci. Kaga kenan sun yi dasa yi amfani da dukiyarsu don yaƙar addinin musulunci. To saboda su ne wannan aya ta sauka. Waɗansu malaman tafsirin suka ce a'a, bayan an zo an yi yaƙin Badar ɗin, an kashe mutum 70 cikinsu, an ribace 70 a matsayin fursunonin yaƙi. Ayarin da Abu Sufyan ke shugabanci na kasuwanci daga ƙasar Sham, wanda shi mutan Makka suka fito su kare, suka canja hanya, suka ɓoyewa Annabi da musulmai ba a gansu ba har suka isa Makka lafiya, ga dukiya ga riba ta kasuwanci daga Sham. To lokacin da aka gama yaƙin Badar sai suka ce to dukkan wanda yake da dukiya a cikin wannan ayarin na Abu Sufyan lalle ya ba da wani kaso da za a haɗa wata rundunar yaƙin dan aje a yaƙin Annabi a Madina. Kaga yaƙin Uhud kenan, dan a ɗauki fansar abin da ya faru a Badar. To a wannan duk waɗanda suke da hannun jari da yawa a cikin dukiyar suka riƙa ware manya-manyan dukiyoyi, aka haɗa runduna mai ƙarfi, ita ma aka tafi da ita dan yakar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sahabbansa. Ko dai wancan ko wannan, galibi sun fi ambatan na farko, amma dai idan mutum ya bi mulabasat na saukar ayar zai fi ƙarfafa zance na biyu, shine sanadiyan saukar ayar. Amma kamar yadda muka sha faɗa a nan gurin shine sababin saukar aya baya nuna takaituwar hukuncin ayar akan sababin. Muna nan dai akan magana da malamai ke cewa al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Abinda ake izina da shi faɗin ma'anar ayar ba sababin saukar aya ba. Ko da aya ta sauka dan wani sababi, dan wani dalili, to amma hukuncinta ya shafi wannan sababin, ya shafi duk abin da ya kama da shi daga nan har ya zuwa lokacin da Allah zai nade kasa. Ubangiji ya ce innal ladzina kafaru, lalle waɗanda suka kafarta cikin mutanen Makka, yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, suna ciyar da dukiyoyinsu, suna kashe kuɗaɗensu, liyasuddu an sabilillah, dan su hana mutane bin tafarkin Allah, wato dan su yaƙi mutane da sojansu, su yaƙe su da ƙarfin tattali arziki, su yaƙe su ta kowace hanya, su hana mutane bin tafarkin Allah, su hana mutane musulunci. Ubangiji ce fasayunfiqunaha, lalle da sannu za su kashe dukiyoyin nasu, summa takunu alaihim hasra, sannan dukiyoyin su zame musu abin yi wa nadama. Domin lafazin hasra yana nufin ashaddun nadam, mafi tsananin nadama. Kazalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum bikharijin minan nar. Kaga hasarat jam'i nan hasra wato guda ɗaya kenan. Ya hasratan alal ibad, wato ainihin zai kasance abin yi wa nadama a kansu. Sun mai gulabun, sannan kuma a ci nasara a kansu, a rinjaye su. Wallazina kafaru ila jahannama yuhsharun, lalle waɗanda suka kafirta wutar jahannama ita ce makomarsu. Wannan aya tana ɗauke da alƙawali game da mummunai duk inda suke, sawa'un mummunai a da, mummunai a yanzu, mummunai a wani lokaci da zai zo nan gaba. Tana ɗauke kuma da labari. Labarin shine kafirai za su rinka tara dukiya don su yaƙe ku da dukiyoyinsu. A da sun tara sun yaƙi Annabi da sahabbai, sannan a yanzu kuma suna tara dukiya kuma don su yaƙe ku ko musulmi a duk inda kuke. Ubangiji ce fasayunfiquna ha, za su kashe dukiyar wajen yaƙar ku, summa takunu alaihim hasra, amma kuma abin zai zame musu tsananin nadama tun a nan gidan duniya, sannan tsananin nadama a rayuwa ta barzahu, da kuma tsananin nadama a ranar tashin kiyama. A nan gidan duniya babu kafirin da za a ɗauki ransa face sai yana mai gamsuwa cewa addinin musulunci shine gaskiya, amma kuma gashi ya riga ya kashe rayuwarsa gaba ɗaya akan yakar musulunci. A lokacin mai rage yayi nadama, nadama a lokacin da nadama ba ta da amfani. Falam yakun yanfa'uhum imanuhum lamma ra'u ba'sana sunnatullahi allati qad khalat fi ibadihi wa khasira hunalika al-kafirun. Sannan yayi nadama a rayuwa ta barzahu a cikin kabari bayan an binne shi saboda azaban kabari da ya ci karo da ita. Sannan kuma yayi nadama a ranar tashin kiyama. Azabar kabari Allah ce wala nuziqannahum min al'azabil adna duna al'azabil akbar la'allahum yarji'un. Al'azab al'adna Waɗansu malaman sun fassara shi da wahalhalu da za su ci karo da su a wajen yaƙi in sun je yaƙi da mummunai, wannan azaba ce makusanciya. Waɗansu malaman sun fassara shi da azabar da za a yi musu wajen ɗaukar rai. Waɗansu malaman sun fassara shi da cewa azabar kabari ake nufi, dan an ce dunal azabil akbari, kafin babbar azaba. Babbar azaba kuma ita ce ta ranar tashin kiyama. Wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab wa ma Allahu bighafilin amma ya'malun ko amma ta'malun. Dan haka dai wato wannan alƙawali ne na Ubangiji subhanahu wataala, za su kashe dukiyar ta zame musu nadama, sannan sun mai gulabun da ƙarshe kuma za a rinjaye su, za a ci galaba akan su. Ko da kaga kafirai sun ci galaba akan mummunai, to wannan yakan faru ne imma dan Ubangiji ta'ala ya so ya riki waɗansu daga cikin mummunai a matsayin shahidai, sai ya kaddara kafiran su karkashe waɗansu daga cikin mummunai. Wannan ko ya faru hatta ga waɗansu annabawa, an samu mabiyansu sun kashe su. Amma kashe annabi baya nufin kashe da'awar, da'awar tana nan, dan bayan ya tafi kuma za a samu wato ainihin waɗansu su tashi da ita. Wa ka ayyin min nabiyyin qutil ma'ahu ribbiyuna kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wa ma da'ufu wa mastakanu wallahu yuhibbu as-sabirin wa ma kana qawluhum illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala al-qawmil kafirin. Da haka kaga kashe annabi ba nuna kashe da'awa, kashe wani jagora na sunna ba nuna kashe sunna ta mutu kenan gaba ɗaya, dan za a samu waɗansu zarata da za su taso waɗanda za su fi wanda ya wuce zakalkalewa akan sunna, zaƙewa akan da'awar sunna. Da haka dan ka gama da malamin sunna baka yi komai ba, waɗansu ne za su taso. To haka da'awar gaskiya take. Dan haka za su yi nadama su kafirai ko da sun ci galaba akan ku, dan dai Allah ya riƙe waɗansu a matsayin shahidai ne. Ko kuma abu na biyu, ku ɗin ba ku yi riko da sababin cin nasara ba. Sababin cin nasara shine tanadin da ya kamata a ce kun yi, tunda Allah ce wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, ku yi tanadin da kuka iya na ƙarfi, sai kuka zauna kara zube, sai suka zo suka murƙushe ku suka ci galaba akan ku. Kun ganin gurin ku ne kuka sha, amma Allah ba shi ya saba alƙawari ba, ku kuka saba tanadin da aka ce ku yi ba ku yi ba. Ko kuma a'a kun yi tanadin da ya dace, amma ku din ba akan daidai kuke ba. Idan ba ku akan daidai, Allah na iya ɗora abokin adawar ku akan ku. Idan kuna rigima da faɗa tsakankanin ku, Allah na iya ɗora abokin adawar ku akan ku. To duka waɗannan ababe ne da ya kamata a yi izina da su. Amma lokacin da mamane za su yi tanadi, ya zanto suna kan daidai, to lallai za su ci nasara akan kafirai. Summa yughlabun wallazina kafaru ila jahannama yuhsharun. Lallai waɗanda suka kafirta jahannama ita ce makomarsu, za a tara su gaba ɗaya a wutar jahannama. Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, dan Ubangiji ya bambance tsakanin al-khabith daga at-tayyib. Al-khabith waɗansu malaman suka ce kafiri kenan, at-tayyib mummuni kenan. Waɗansu malaman suka ce al-khabith wato kenan al-fasad, barna, sannan kuma at-tayyib shine as-salah, nagarta da salihanci. Wato dan Ubangiji ta'ala ya bambance wannan. To wannan liyamiza Allahu al-khabitha, lam ɗin nan ta ta'allaq bi maza? Waɗansu malaman al-irabance suka ce tana yin ta'alluki ne da thumma yughlabuna liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Wato za a rinjaye su dan Allah ya bambance tsakanin kafiri da mummuni, cewa taimakon sa na ga mummuni, tabarwarsa kuma tana gawa kafiri. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nunjil mu'minin kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli. Kaga liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Waɗansu malaman suka ce a'a, li ɗin nan tana da ta'alluki ne da ila jahannama yuhsharuna liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Idan an ɗauki kafirai an kai wata jahannama, to kaga mummune kuma sun tafi aljanna kenan. Kaga tamma tamyiz bainal khabith wat tayyib, an bambance tsakanin managarci da kuma lalatacce. Al-khabith abin da yake lalatacce, at-tayyib nagartacce, kyakkyawan abu kenan. Shine liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib wa yaj'al al-khabitha ba'dahu ala ba'd. Ubangiji zai daura barna sashi akan sashi, wato haka kafirai za su zama a cikin wuta, wani akan wani, wani akan wani. Mai saukin azaba shine a sama, mai bi masa a kasansa, mai bi masa a kasansa. Wanda yafi kowa tsananin azaba shine wanda yake ƙarshen kasa. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Yaj'al al-khabitha ba'dahu ala ba'd fayarkumahu jami'an, ya hawhawar da sashi akan sashi, fayaj'aluhu fi jahannam, gaba ɗaya sanya su cikin wutar jahannama. Ubangiji ya ce ulaika humul khasirun. Wannan ke nuna cewa al-khabis da at-tayyib da ake magana jam'i ne, domin al-khabis kaga ai mufradi ne a sigarsa, sannan wa yaj'al al-khabisa ba'dahu ala ba'd, kaga shi ma a ganin ido dai mufradi ne. Fayarkumahu jami'an fayaj'aluhu fi jahannam, amma da aka ce ulaika Ya nuna taron ɗaiɗaiku sun zama jam'i. Ula'ika humul khasirun, lalle waɗannan su ne hasararru waɗanda za su taɓe.